In ka buɗe media yanzu, kowa ya zama mufti, kowa ya zama yana fatawa, yana magana ji ne. Ba sun akhtar shi a duniya shine ka shigi shanin Allah ba abin da ka ce a yi ba. Wallahi haɗari ne. Shi addinin baya buƙatar kai ba cigiyani ne ko ba kadira ne, kai dan izara ne. Menene Allah yake so a yi? Me manzo Allah ya kawo shi sallallahu alaihi wasallam? Me hakika na addinin? To amma yanzu ka shiga ciki ka ringa fatawa, ka gan yaro ya faɗa, ifada abin da ya fi sama da kasa nauyi.
Subhanallah.
Ka gan yaro dan karma yaro ina fatawa kuma ina ma Allah tadanci.
Subhanallah.
Wace rayuwa ne wai faɗa ma kalman da ya fi sama da kasa nauyi. To muna gaya kowane ƙungiya, ƙungiya ba zai tafi ko ina ba. Wa billahi lazim, ƙungiya ba zai bi ka zuwa kabari ba. A yi hankali da sakin harshe shanin Allah da ba shirya ba. Wala takuf ma laysa laka bi ilm. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la ta ya'lama hukman la fi wa yasal mi ulama. Shi sai yanzu Malam Umar, wayewa kan da kuke na ilimin shi na jini. Amma wallahi yanda ake barna, ka gan yaro ya fito abin da yake ga annabi, wanda yake ga manzon Allah, zaka yi kuka da dawa. Shi ta shi Masoyi ne.
Masoyi.
Masoyi kuma da zaka yi barna, Allah ba ruwansa da wannan. Ka ringa barna, ka ringa faɗa kalmomin da baka san shi ba. Kuma na biyu, zagin mutane don ku kuma dajinin fati, wannan dan izarin, wannan na gaya maku fa ba zai kai ku lahira ba. Sunnan ba ƙungiya ba ne. Sunna ba ƙungiya ba. Sunna, abin da ake nufi sunnan shine tafarkin da manzo Allah ya kawo shi. An sa suna ne, ka yadda sunan, ka yadda wannan sunan, amma ka yi abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Ba ka ga mai yabo manzala ya ce sa'adatuna, rabonmu duniya da lahira, sa'adatuna mashrutatun, sharci ne. Duk sa'ada rabon da za mu samu a nan Umar, duniya da lahira, sa'adatuna mashrutatun bai ci bai shan so shan bishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu yabo manzo Allah kina wani sa abin da suke sun ce laqad faza man kana rasulu imamahu. Ya rabota ya gama sheyi siga madi. Laqad faza ya shiga da hakika kan da fi'il madi. Fi'il madi kansa ko yan nahau ne, shi ma kansa taki da aka shiga da kada a ciki.
A ciki, na'am.
Man kana rasulu imamahu. Saboda haka yanzu a bari yara su shiga cikin shanin aji ne, kuma manya su zuba masa ido. Malam Bakram a tabewa da asara ba ne. A yi hankuri. Ko izala kake yi, ko salafiya kake yi, ko cigiyaniya kake, ko me kake yi dai, ka yadda kar ka sallaka hanyan da aka saka. Ba hawari Allah ya shaida su musulmi ne, amma da suka yi barnan, annabi zai ce ta kula abu ya wuce iyaka, Allah ne ba zai iya sauka da abinci ba. Suka yi bangara biyu da nauyi shi ubangijinka, ba su ce Ubangijinmu ba.
Zai iya.
Eh, zai iya. Akwai abin da Allah yake kasawa ne?
Babu.
To sun yi imanin, amma ilimi da shiga ba. Su san Allah shine alim, ba abin da ke ɓoye masa. Ya shi harshe ilimin.
Ƙwarai. Na'am.
Kalla muna kira yan wa aji kungiyanci, Tijaniya na kadiriya na waye na aji.
KTV3, tafarkin rayuwa.